Me ya sa a cikin shekara guda aka sauya firaminista sau huɗu a ƙasar Faransa? Wannan tambaya ce da ta jawo hankalin 'yan siyasa da masana harkoki da dama a cikin duniya. Ga wanda ba su sani ba, Faransa tana da tsarin shugabanci na musamman wanda ake kira semi-presidential system. Wannan tsarin ya haɗa abubuwa biyu: irin tsarin shugabanci na Amurka, inda shugaban ƙasa yake da ƙarfi sosai, da kuma na Birtaniya, inda firaminista ke da alhakin tafiyar da harkokin gwamnati. Amma a Faransa duka biyun suna aiki lokaci guda. Shugaban ƙasa shi ne jagoran ƙasa baki ɗaya, yana da iko a kan harkokin tsaro, soja da kuma alaƙar ƙasashen waje. Haka kuma yana da ikon rushe majalisar ƙasa idan ya ga dama. Firaminista kuwa shi ke tafiyar da ayyukan yau da kullum na gwamnati da manufofin cikin gida. Ana naɗa shi ne daga hannun shugaban ƙasa, amma dole ya sami goyon bayan majalisar ƙasa. Idan majalisa ta ƙi goyon baya, za ta iya sauke shi ta hanyar motsin rashin amincewa, wato kaɗa masa ƙuri'ar yankan ƙauna. A shekarar da muke ciki, wannan rashin daidaito ya bayyana a fili. Sauye-sauyen firaminista guda huɗu sun biyo bayan rashin rinjaye a majalisar ƙasa, wato babu jam'iyya ɗaya da ke da iko kai tsaye, rigima kan kasafin kuɗi da manufofi na tattalin arziki, inda wasu jam'iyyu suka ƙi amincewa da shirin gwamnati, tasirin zanga-zangar jama'a, musamman waɗanda suka yi kira da "Block Everything", wanda ya ƙara matsa lamba kan gwamnati. Misali, François Bayrou, ɗaya daga cikin ministocin da aka naɗa, ya faɗi a gaban majalisa saboda rashin amincewa da shirin kasafin kuɗi. Daga baya Emmanuel Macron ya naɗa Sebastien Lecornu a matsayin sabon firaminista, amma har yanzu yana kallon ƙalubalen da ke gabansa na neman haɗin kan majalisa. A taƙaice, tsarin shugabancin Faransa ya bambanta da na Amurka da na Birtaniya saboda yana haɗa ikon shugaban ƙasa da na firaminista lokaci guda. Wannan ya sa siyasar ƙasar ta zama mai cike da rikice-rikice, musamman idan majalisar ƙasa ta kasance ta rarrabu tsakanin jam'iyyu daban-daban kamar yadda take ciki a yanzu. Yanzu kuna ganin sabon firaministan da Emmanuel Macron ya naɗa, wanda shi ne na huɗu a cikin shekara guda, zai iya shawo kan rikicin da ke cikin gidan Faransa?